Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 70 daidai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ya ɗaga wani fayil ya nuna ma Hajiya, ya buɗe ga baki ɗaya information na maman Mahir ne da tana a prison, da mahaifin shi da shi kanshi hoton. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Mahir ɗin da aka haife shi a prison ya sauke ajiyan zuciya kawai ya ba ma baba fayil ɗin. Da sauri baba ya karɓa ya duba, jikin shi ya wani ƙara sanyi. Is true, komai abin da Mahir ya faɗi ya ba wa Obama, shi ma ya karɓa. IG ya kalli Hajiya da ke zare idanuwa ya ce, "Kin ɗauki yaro da baya da kowa kin lalata rayuwar shi ko?" Da sauri Hajiya ta ce, "Yo ai shi ya yarda ya bi ni, ban tursasa shi ba. Kuma ma da ya girma inda tursasa shi ne, me yasa to bai tafi ba? Kuma shine Pablo Escobar, ba ni ba." Murmushi IG yayi ya ce, "Okay, naji shine. A ina ya samu kuɗi ya fara sana'a? Ya iyayen shi sun mutu a hannun makaho da sick wife ya taso. Tell me, a ina ya samu wannan maƙudan kuɗaɗe har ya zama abin da ya zama?" Faɗuwa gaban Hajiya yayi, ta zaro idanuwa ta kasa bada amsa. IG ya ce, "You are a fool. Kuma kin ɗauka ma mu irin ki ne ko? Yaron nan ya ba da komi naki, all accounts naki yanzu haka an yi freezing nasu, ana tattara statement. Idan you will keep dying it ne, ba matsala, zaki je kotu kuma zaki amsa." Salati Hajiya ta yi ganin da gaske suke, sun san komi, zuciyanta kamar zai balle. Sai kuma ta kalli IG ta ce, "Zan iya magana da kai kai kaɗai, yallaɓai?" IG na kallon ta ya ce, "Dukkanin yara na ne, har wa'annan government officials ɗin nan. So yi maganan ki." Dan ajiyan zuciya Hajiya ta yi, feeling kamar ma she can buy them with her money. Ta miƙe tana kakkaɓe jiki, ta ɗan ji ƙwarin gwiwa, ta kalli IG cikin siyasa, ta ɗauka Mahir ne, ta ce, "Eh, na ji, ni ne mai business ɗin. Ni ne na sa yaron nan, amma in har za ku iya rufa min asiri, maganan nan ta tsaya a iya nan tsakanin mu ni da ku. I promise zan gyara rayuwanku. I am so rich da ban san adadin kuɗin nawa ba ma. Iya yawan kuɗina wallahi ban san guda nawa bane. Ina da trillions of naira, ina da billions na dollars, millions na pounds. Ko nawa kuke so, ko a wani currency ne zan baku. I will make you guys so rich, kuɗin da har ku mutu aikin nan naku ma ba zai baku ba. Ni ma sai kun yi wani abu babba, ba sai kun yi wani abu babba, ku sake ni da yaro na Mahir. Papers ɗin da komi is ready, zan tafi da shi mu bar ƙasar gabaki ɗaya, ni da Najeriya har abada. Ba ma sai kun ba ma kanku wahala ba. Iya wannan kawai nake so ku yi mana. Za ku iya cewa I escape, shi ma he escape, dan ba zan iya rayuwa babu Mahir ɗina ba. Aure nake so mu yi da shi. Allah ya raba surukina da guban mace irinki." Da sauri Sifi ya faɗi haka. Baba ya faɗi hakan kamar ma zai buge ta. Ta kalli baba a tsorace ganin wannan Sifi mutumin ya fita iya hauka. Baba ya ce, "Allah ya wulaƙanta rayuwar ke sa ma yaron nan ma da kika cutar Mahir shi ma ya rama. Allah ya isar mishi iya haƙƙin da kika ɗauka nashi." Hawaye da yayi a baƙin cikin da yayi a ran shi, azaban da ya sha, Allah ya baki su ninkin baninkin, la'ananniya kawai, tsinanniya wacce bata san darajar kanta ba. Za ta yi magana baba ya ce, "Wallahi zan yi miki shegen duka a ofis ɗin nan, ki ƙara cewa fil." Babu wanda ya gigin hana baba yin magana, jikin Hajiya ya hau rawa ganin yadda baba ke da fushi, ashe mahaukaci ne CP. Cikin ihu baba ya ce, "Ke wace irin shedaniyar mata ne zaki kama yaro ɗan shekara 8 kina amfani da shi? Haba." Cikin tsantsan damuwa da tsoro Hajiya ta ce, "Soyayya ba ta fi ƙarfin kowa ba, wallahi son shi nake, kuma yaron duk da ƙarami ne a lokacin yana da babban gina." Ta tau baba ya ɗauke ta da mari, sai da ta juya ta yi rolling ta kai gaban Obama, shi ma bai yi wata wata bai ɗaura mata mari. Ta dawo ƙasa side ɗin baba, ya miƙa hannuwa ya ce, "Ba ni belt ɗin nan, Obama." Dan da baba ran shi ya ɓaci ganin matan tantiriyan yan iska ce ita, wato in everything ma bata yi regretting raping yaron ba, har tana wani cewa wai yana da babban abun ko, to za ta ci ubanta a nan wurin. Sai ya nuna mata cewa ita ƙaramar 'yar iska ce, sai ya nuna mata cewa ita iskancin nata ma yanzu ta fara. Wato jama'a, idan ɗan sanda na son yi mugunta fa sun iya dama, irin muguntan nan na ɓoye sun iya su filla-filla.
Baba ya yi masifan zane Hajiya da bel kamar ma ɗiyar shi yake duka, don sai da ya katse bel ɗin. Babu wanda ya hana Baba. IG ya ce, "Obama, kira min officer Amaka, a ci mini bura ubanta. Su karɓi confession nata by force, gobe a wurga ta kotu, daga nan ta yi prison." Ficewa Obama ya dawo office Amaka, wata ƙatuwar 'yar sanda ce fuskanta kamar na boss. Ya nuna mata Hajiya da ke kuka a wulaƙance a ƙasa ya ce, "Tafi da ita office ta baki duk wani abun da za ta baki. NM." IG na nufin no mercy Sarama. IG ta yi ta ja Hajiyan a wulaƙance da ke kuka sosai, ba ma ta iya tafiya da kyau. Dan ji yake kamar ma babu yayi yaga mata fatan jiki da bel. Aka fice da ita. Wato idan Allah ya tashi kama azzalumi baya raga masa, is as if Allah ya ɗaura ma kowa tsanan Hajiya saboda abin da ta ma Mahir, babu wani mai tausayin ta. Azaban da su Amaka suka gana ma Hajiya sai da ta gwammace da bata taɓa zuwa duniya ba ma a rayuwarta. Mahir na zaune a ɗakin shi wuraren ƙarfe 6 na yamma, kan shi na ciwo sosai, ya kasa cin komai tun jiya. Prison warder ya zo, jikin shi har rawa yake, ya shigo ya ce, "Yallaɓai Pablo, ashe kai babban mutum ne. The world president na Najeriya ya turo a ɗauke ka, za a tafi da kai presidential lodge ne yanzu haka. Please say good things about me, please." Wani shegen ɗan iskan kallo Mari ya mai ya wuce ya fice ba tare da ya amsa mishi ba. Dan halin shi na rashin magana ya dawo mai sabo fil kamar ma ba shi ba. Wani lafiyayyen arnin mota aka shigar da Mahir sai government house. Suna zuwa wani ɗaki aka kai shi, aka kawo mai kaya suit masu kyau tsada da su. Cike da respect aka ce, "Kana da awa 1 ka yi wanka ka canza kaya, Mr. President zai gana da kai." A wuce da kai a fita. Ɗakin Mahir ɗin ya bi da kallo kafin nan ya wuce. Bai yi almost mintuna 30 ba yana wanka. All he need right now is matar shi. Just once Yasmin ko kaɗan bai da natsuwa, kawai dai so yake ya samu natsuwa da ita. Ya ji shi daidai. Fitowa ya yi shirya tsab, ya yi wani kalan kyau, duk da ya rame, but he's still looking good. Kyan shi ya fito sosai sak Mahir ɗin shi. Shigowa SA ya yi, ya ba wa Mahir ɗin hannuwa ya amsa ya ce, "All we." Gyaɗa mai kai Mahir ɗin ya yi suka fita zuwa wani babban ofis na shugaban ƙasa da president da manya-manyan top officials har da ma representative na UN suke a wajen, ga NTA people suna broadcasting event ɗin live. Duk miƙewa tsaye aka yi ganin Mahir ya shigo. Everyone a office ɗin nan ya clapping for Mahir. Dan murmushi yayi ya ci gaba da tafiya har zuwa wajen Mr. President, ya bashi hannu suka gaisa, sannan ya zauna a kujerar da ke next to Mr. President wanda shi aka ajiye ma ita. Dogon magana aka yi da Mahir. Shugaban ƙasa ya ce, "Najeriya na baka haƙuri bisa laifi da aka yi maka a kuskure, sannan gwamnati na za ta yi compensating naka ta hanyar awarding naka miliyan 1 na tsawon shekarun da kai a duniya da technical kai yaron gwamnati ne. Duk shekara ɗaya kana da miliyan 1 na tsawon shekarun da kai a duniya." Da biyu Mr. Mahir. Okay. Awarding naka na miliyan 1 ɗaya na tsawon shekarun da kai a duniya. Don technical kai yaron gwamnati ne. Gwamnati ta baka naira miliyan 30. Da biyu Mr. Mahir. Tafi aka kawo yi ofis ɗin shugaban ƙasa ya ce, "Gwamnati ta ƙara baka babban gida na kanka da zaka zauna da iyalanka." Shugaban ƙasa ya ce, "A ƙarshe kuma gwamnati ta yafe maka duka laifukan da ka san kayi. Ina mai tabbatar maka da Najeriya cewa matar da ta cutar da Mahir za ta fuskanci ina mai tabbatar ma da 'yan ƙasa Najeriya matar da ta cutar da Mahir za ta fuskanci hukunci. Yanzu haka an kama ta, tana tare da 'yan sanda. Ƙasar mu ƙasa ce na ƙwarai mai baiwa kowa haƙƙinsa, don haka muna kira ga kowa da kowa da a kwantar da hankali. Peace shall reign." Tafi aka wuyi aka ba ma Mahir papers yayi signing na komai da aka bashi, sannan aka tashi ana tafiya ana live ɗin. Sai gaisawa ake yi da Mahir, kowa yana son ya tsaya ya yi hoto da shi. Senator ya zo ya tsaya gefen Mahir suna ɗaukan hoto cikin jin daɗi ya ce, "Hope sunana ba zai fito a harkan nan ba." Ba tare da Mahir ya nuna kamar yana mai magana ba ya ce, "Remember, cash payment na karɓa a wajenka, you are safe. Your name baya database namu, but na bar business ɗin ne yanzu, sai dai kan ka nemi supplier a wani wajen." Sai dai nan suka sama hoto ya wuce. Sai wajen ƙarfe 1 na dare aka gama komai, still dai gwamnan ka ya maida Mahir ɗin har gida. Yasmin na kwance kan gado duk ta kalli live da ake yi da Mahir. Dan ɗakin da take yi akwai TV, haka ma Ammi duk tare suke kallon wannan abun da ke faruwa akan Mahir.
Ajiyan zuciya ta sauke har ƙasar ranta, ta ji daɗi. Shikenan, yanzu Mahir ɗinta is a free man. Yanzu ita ya za ta yi kenan? Ba ma ta san menene fate nata ba. Kayanta duka baba ya kwaso, ya ce zai raba su, gashi baba bai ce komai ba. Yanzu idan Mahir ya yi aiki ya aika mata da saki, ina za ta saka kanta? Ta tambayi kanta, sai kuma zuciyanta ya tashi sai amai. Ammi ta zo ta mana tana mata ya jikin. Motan su na parking, da wani irin gudu Ahmad ya zo ya rungumi Mahir ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, ban taɓa sanin Mahir ina matuƙar farin ciki zan yi farin cikin da na yi a yanzu ba. Alhamdulillah, alhamdulillah." Murmushi Mahir yayi, ya ɗan ture shi, ya kalli Mala, ya bashi hannu suka yi side hug, ya ce, "Welcome, sir." Ahmad hannu ya ba Mahir suka gaisa, ya ce, "Welcome, Mahir." Takardun da papers da aka bashi daga Bila ya ba ma Ahmad. Daidai nan baba UCAM ya ce, "Wato ba za ku bar mini yaro ya shigo ciki ba ko?" Dan murmushi Mahir ɗin yayi, ya wuce wajen baba, suna biye da shi, rungume da shi sosai. Baba shi ma ya rungume shi, suka shiga ciki suka zazzauna. Baba ya ma yana manna masa fik a goshi ya ce, "Kun ga lamarin Ubangiji ko? Idan ba Allah ba maɗaukakin sarki, waye ya isa ya yi wannan wake da wannan dabaran wanda ke Mahir ya fitar da shi, ya wanke shi, ya fitar da shi kunya, sannan ya bashi wannan dubban jama'a da masoya a dare ɗaya?" Kowa jinjina kai yake a ɗakin. Baba ya ce, "Allah kenan, baya bari nagari ya cutu ba tare da ya bi mai haƙƙi ba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah." Hamad ya ce, "Mahir, wai how come Adamu of all people ya zo ya ba da evidence ya zama witness?" Ahmad Mahir ya kalla alaman ya ba su amsa. Ahmad ya ce, "Ahmad ƙanina ƙwaro ne. He playing Adamu in his own game." Ahmad ya ɗan yi shiru ya ce, "Tun kafin auren Mahir da Yasmin ya lura ana bin su, ya kira su nashi a ƙara mai bincike wanda ke bin su, ya gano yaron, ya gano Adamu ne ya aiko yaron. Ya yi tracking everything akan yaron down to Adamu da ke hotel tare da Hajiya, duk ya san wannan." Ahmad ya murmushi ya ce, "Mahir ya san Adamu just wants money. He wants to roll empire saboda kuɗin da ke ciki, ba wai dan he care about Hajiya ko kuɗinta ba. So yana aiki ne wajen Adamu. Ya ce na je ya aike ni, ya ce na je na samu Adamu na sanar da shi zai ba da every details na kamfanin nan. Don one mistake da suka yi shine tona mai asiri da suka yi, aka kawo shi prison ba tare da sun yi tunani if he is going down ba shi kaɗai zai tafi ba, har da Hajiya da Empire da komi, don babu wani details na organization ɗin nan da bai sani ba." Ahmad ya ɗan yi dariya ya ce ma Mahir, "Mahir ya ce min na ce mai ya san kuɗi da yake so, in har zai bashi evidence na Hajiya ta faɗi komai da ta mai da bakin shi, da bakinta, he promise Hajiya kaɗai zai ba da banda shi, sannan zai ba ma Adamu kuɗaɗen kamfanin." To abun da ya faru kenan. To wannan abun da ya masa ya tabbatar masa da cewa zai bashi kuɗi, kuma kuɗin da ta tara shi zai ɗauka ya danƙa mar, wanda yake a hannunsa da wanda ya sani da wanda ma bai sani ba. Shi baya da in har zai riga da zai tursasa ta, zai mata dabarbarun dai da ya kamata. Cike da mataki Ahmad ke kallon Mahir ya ce, "To yanzu na ga an kama Hajiya, an freezing all accounts in Empire da komi, an yi seizing all asset nata. To wani kuɗi zaka ba mu Adamu?" Dariya Malaya ya ce, "Mr. Ahmad, kaga all clients namu in har ta ɓangaren Mahir suka zo, cash payment yake amsa a hannunsu. Yanzu kaga ko da aka yi freezing account ɗinta, police can only trace clients ɗin Hajiya ba na Mahir ba. Clients ɗin Mahir are fully protected. Ranan da ya bar business ɗin ya sa tura musu sako ya bar business ɗin, ya ba su contact na wani Spanish guy ɗin shi da za su iya dinga saya a wajen shi. Ya goge duk wani abu nasu, sannan kuɗaɗen da aka biya mu in cash a wani rami muke binnewa. Ranan ma a nan naje na ɗebo wasu kuɗi na kai ma prison warden nasu. Oga, ragowan kuɗin kake so ka ba ma Adamu kenan?" Gyaɗa mai kai Mahir yayi alaman eh. Kowa ya kalli Mahir, baba ya ce, "To alhamdulillah baka ba mu sa Alhamdulillah da baka ba mu sauran kuɗaɗen nan ba. Na ji daɗi yadda baka buƙatan su, ka tattara a ba mu Adamun, shi ya sani. Yanzu abin da nake so na maka magana a kai shine matarka Fatima, yaushe za mu shirya mu je mu ba su haƙuri a dawo da ita komai ya wuce?" Dan lumshe idanuwa Mahir ya buɗe hankali ya ce, "Baba, ba za mu je ko ina ba. Na riga da na ba ma mahaifinta haƙuri and I've been serving my punishment. The remaining decision nasu ne." Da sauri Ahmad ya ce, "Good Mahir, good. Wallahi I support you.
100%. Yanzu su ne za su ba mu haƙuri. Rashin mutuncin da CP ya mana har da kai baba ya mawa, ya zo ya ba mu haƙuri, in ba haka ba shi ya auri ɗiyar shi, wallahi ba za mu je ba, ko ba haka ba Malam ta Ahmad? A tare suka ce, a ƙwarai kuwa haka ne. To some extent baba ya yarda da su, amma kuma ya san yadda Mahir ke son yarinyan, ko yanzu ma dauriya ce kawai yake yi yake zaune babu yarinyar, amma ya tabbatar da cewa yana buƙatar yarinyar a tare da shi. Ahmad ya ce, Mahir, zaka buɗe social media accounts ka gode ma dukkanin dubbannin mutanen nan da suka fito suka yi faɗa on your behalf and claim your GoFundMe account. Dan yatsi ne fuska Mahir ya ce, Ahmad, open it for me. Da sauri Ahmad ya ciro iPhone ɗin Mahir da ke aljihu, shi kuma Mahir ɗin ya wuce sama. Suna buɗe IG, TikTok, Twitter da Facebook, before one hour an yi verifying nashi. A dukkaninsu zo ga followers from countries daban-daban. Ahmad ya tura wani hoton Mahir mai kyau ya saka sweet, ya yi mahaukacin kyau. Daga wayan shi to wayan Mahir, daga wayan shi to wayan Mahir ɗin. Ya yi posting haɗe da lafiyayyen caption na gode ma jama'a. Wallahi within one hour 200 comments akan post nashi. Ahmad ya ce, wallahi ƙanina ya zama celebrity, inna lillahi. Sai kuma ga different brands suna aiko message suna son su yi collaborating da shi. Ahmad ya ce, Sani signing on da management nashi su yi contacting nawa. Zo ka ga daɗi. A nan falo suka zauna suna replying different message na mutane kafin Ahmad ya bar ma Ahmad da Mala wayan shi ya tashi ya tafi sama. A hankali Ahmad ya buɗe ƙofar ɗakin shi, kwance ya gama ya akan gado, ya canza kaya zuwa ƙaramin kaya. Bacci ba bacci yake ba, ya ɗaura hannuwan shi a saman cikin shi. Kallo ɗaya ma Ahmad ɗin ya sauke kanshi ƙasa. Mai da ƙofar Ahmad yayi ya rufe, ya ƙaraso cikin ɗakin hankali ya zauna a ƙasa gaban gado, ya kalli Mahir da ke kallon shi. Murya can ƙasa Ahmad ya ce, Allah ya wanke ka Mahir, babu any laifi ko fargaban wani abu a kanka. Allah ya sa an kama matar da ta cutar da kai. Allah ya ba mu billions of people fans daga different places na duniyan nan. Within blink na eye ba za ka zama babban abu, zai whole duniya are looking in a good and loving way, but you are not happy, Mahir. Why? Shiru Mahir yayi kafin nan ya yunkura a hankali zai juya Muhammad ɗin baya. Ahmad ya riƙe shi ya ce, Mahir, please kada ka koma gidan jiya. Now is not time to be depressed again. Ka riga da ka wuce stage ɗin nan. Ka riga ka bar wannan stage ɗin. Come, Ahmad ya yi magana yana tashi daga ƙasa ya zauna bakin gadon tare da ɗaga Mahir ya ɗaura fuskan shi kan kafaɗar shi cike da tsantsan so. Ahmad ya ce, is it Fatima? Gyaɗa mai kai Mahir ɗin ya hankali tare da fuzar da iska. Murmushi Ahmad ya ce, it is not her fault. Ka sani ko. Lumshe idanuwa Mahir ɗin yayi ya buɗe su a hankali can ƙasa ya ce, I know, na sani cewa ba abun nan nata ba ne. Cikin wata kalan muryan da ke rauni sosai ya ce, ni da Fatima, ni da Fatima mun wa juna alƙawari ba za mu taɓa rabuwa da juna ba, no matter what, no matter what. Mahir ya sake yin shiru, muryan shi na rawa sosai ya ce, na san an prescribing nata a gida, but what pains me is bata ji tausayi na ba, bata min explaining ba,
Incoming voice call from Baby Z Smile on Sim Mountain.
bata faɗa min komai ba, bata faɗa min komai ba, bata gaya min me ke faruwa ba. All she wants was kawai a raba mu na sake ta ta huta. Ta gaida alƙawarin ba za mu taɓa rabuwa da juna ba, no matter what, no matter what. Mahir ya sake yin shiru, muryan shi na rawa sosai ya ce, na san an yi abubuwa da yawa a gida, but what pains me is bata ji tausayi na ba ko kaɗan, bata yi explaining komai ba, bata gaya min me ke faruwa ba, bata yi duk matsalolin da take shiga saboda ni duk bata duba ba. Ta kalle ni as wanda ya zo ya tarwatsa gidansu. I told her ina da plan, zan fito daga prison, I will set everything right. Ba za ta iya jira na ba ko da kaɗan ne ta gani. Ko da na tarwatsa gidansu, tunda na ce I will set everything right, ba za ta tsaya ta ga iya gudun ruwana ba. Hamad, I was crying ranan. I was so scared of losing her. Na ji irin wani iri a cikin zuciyata, na ji cewar kawai kamar zan mutu. Domin ba ƙaramin tsoron rabuwa da ita nake ba. Don ban taɓa sanin za ta yi min haka ba, ko something like this zai iya tasowa daga gare ta ba. What happening just made me nan gaba wani abun zai iya faruwa idan pressure Ya mata yawa, idan takura ko wani tsanani za ta iya neman saki a gare ni. Da sauri Ahmad ya girgiza kai ya ce, ba haka ba ne, kar ka yi tunanin haka. Na san Fatima komi da ta yi mahaifinta ne ya ta sa ta a gaba, trust me. A natse Mahir ya ce, ta ga ina son ta ne. Ta ga ina son ta, she took my love for her for guarantee. Bata damu da wani abu ya same ni ba, bata damu da ya zan yi rayuwa babu ita ba, bata san value soyayya a gare ta ba. Bata san mene ce value soyayyan da nake yi mata ba. Bata san value soyayya na a gare ta ba. No, does she know the what zan nuna mata I can live happily ko babu ita. Dan murmushi Ahmad ya ce, are you sure? 'Cause you don't look happy in my eyes. Ya ɗan yi ɗan dariya, ture shi Mahir ɗin yayi ya fice daga ɗakin nan, tunda dai you don't wanna support me. Cike da so Ahmad ɗin ya ce, kai ma ka san I will always support you. Baka ga ma yadda na yi supporting naka a popular. A okay, a falo kan ba za mu je gidansu ba. Listen, wannan abun da kake yi fushin masoya ne. This is official face fushin da ka taɓa yi da Yasmin. So I support you. Ko ma menene dai, za mu dakata a nan wurin, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda abubuwa za su ci gaba da wakana. Ma'asalamanku.